'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu gabatar muku da wata ganawa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi da wasu ɓata gari maciya amanar tsaron ƙasa waɗanda suke ɗaukar abinci da man fetur daga jihar Kano zuwa ga jihar Katsina wajen 'yan bindiga waɗanda suke kashe mutane ba gaira ba dalili. Ban san wace irin masifar san duniya ce da mutane ba, kuma ban san wani irin katutu san kuɗi a zukatan mutane ba, da har ka yadda saboda za a baka kuɗi za ka iya jefa kanka a cikin irin wannan halaka. Ka ɗauki abinci da man fetur ka kaiwa mutumin da ba shi da amana. Su kansu 'yan bindigar suna iya kashe su, hukuma tana iya kashe su, sannan uwa uba ga fushin Allah subhanahu wataala. Ka ɗauki abinci da mai ka kaiwa waɗanda za su yi ƙarfi su ainihin wato ko yaƙi al'umma. To masu magana da yana cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan hira da aka yi tsakanin jami'in hulɗa da jama'a da waɗannan 'yan bindiga. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ba da wannan saƙon.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Ali da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon siga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, waɗannan mutane da kuke gani, akwai jihohin da suke kusa da mu an hana duk wani saye da siyarwa, wato na mai a jarkoki, wanda ana zargin dama suna kai wa 'yan bindiga ne. To ga su dai, bayan mun samu rahotanni a wurin mutane akan cewa wasu fa sukan shigo da motoci suna fakewa da siyan kayan masarufi, sannan sai su sai mai su zuba a jarkoki, su sa a buhu, su ɓoye a cikin mota. Wanda bayan mun samu wannan rahoto muka je muka kamo wato waɗannan motoci guda biyu, wanda da muka leƙa muka ga cewa eh, akwai alamun cewa akwai man a cikin ɗaya daga cikinsu, wanda muka kamo direban da kuma shi wanda ake zargin shi ne yake tsallakowa jihar Kano saboda san zuciya yake fita da shi yake sayarwa a can jihar. To ga dai direban, za mu ji daga bakinsa. Me sunan ƙarfi mana?
Jamilu Abdullahi.
Shekarunka nawa?
37.
A ina kake da zama?
A Katsina, jihar Jibiya.
Na?
A Jibiya, jihar Katsina.
To akwai zargi na cewa wannan motar naka ana zuwa a sai mai a sa a ciki, a sa a cikin kaya. Me gaskiyar wannan magana?
To haka ne, an yi sau biyu haka tun daga shi Allah ya sa.
Na'am?
An yi sau biyu haka ɗin yanda ya ce ma, tun daga shi an gani.
To wancan na farkon ya aka yi?
Wannan can na farkon jarka biyu ce ya tai da ita.
Waye?
Shi Musubahu.
Yana ina?
Ya ce.
To daga nan fa?
Sai wannan zuwan na biyu ya taure sai jarka biyar.
Ya sai jarka biyar. To in ya sai jarka biyar, wa yake tafi masa da shi gida?
Da gaskiya wannan ban san ma zai sai ta, wancan dai ya ci na taime da shi.
Da ya siya ka san cewa fetur ne?
Eh, wancan.
Da ya siya ya sa a mota, ka san cewa fetur ne?
Eh, wancan ma da muka je can gida sannan na gane ya sai wannan ma ban san ya siya ba sai da aka kamo shi.
To ne yanzu To hakan da kake daidai ne?
To ma kai na ban ji daɗi ba haka wallahi.
To kai matso kusa Musbahu, ka ji abin da ya faɗa ko?
Eh.
Me sunanka?
Musbahu Rabiu.
Shekarunka nawa?
31.
A ina kake da zama?
Jibiya Local Government.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, kafin ma in tambaye ka me kai, da kai da direban nan ku je ku buɗe min motar ko?
Mu ga me a ciki. Buɗe gaba ɗaya. To direba, wannan wani irin kayayyaki ne? Matso kusa.
Provision ne.
Matso kusa. Kayan mene ne?
Na provision.
To nan fa?
Nan fetur ne ciki.
Wa ya sa fetur ɗin? To musu ba ku sako da fetur ɗin gaba ɗaya. Duk wanda kuka san fetur ne a ciki a sako da shi. Ku ɗan yi sauri ko? Ku matso da shi kusa sosai. A matso da shi. To kuma buɗe, ku buɗe mu gani. Sun ce. Buɗe ɗayan ma mu ga. Buɗe ɗayan na ƙarshen nan. To, a saurare ni, me sunanka kace?
Musbahu Rabi.
Shekaru?
31.
A ina kake da zama?
Jibiya.
Ina kenan Jibiya?
Jibiya, Katsina State.
Katsina State. Wannan jarkokin da nake gani a cikin buhu, na waye?
Eh, ni na saye su.
Me a ciki?
Fetur ne.
To, ba mu labari nawa kake siya, kuma idan ka je can garin nawa kake siyarwa, kuma sau nawa ka siya?
Eh, sau biyu ne na siya. Na sayi wancan na sayar a 7,500, na sayar da jarka ɗaya. Sai wannan shi kuma da yake bai kai wancan yawa ba, ban san ko nawa zai siya ba, ban san ko nawa zan saida ba idan na je, sai dai abin da kasuwa ta yi kawai.
To, ga ka dai a Bompai, 'yan sanda sun kamo ka. Ya ka kalli wannan abubuwan da ka yi, da kanka muke so ma ka faɗi me ka yi kai da
Wallahi ranka ya daɗe, ni kaina na yi nadamar hakan.
Na?
Na yi nadamar hakan. Saboda ɗan uwana ya aza ni a moto ne domin in ci abinci, to kuma na yi wannan abu, gashi na sa kowa a cikin tashin hankali har kaina.
A ka sa kanka dai. Wani abin da kai daidai ne?
Ba daidai ba ne.
Me yasa ya zama ba daidai ba?
Saboda doka ta hana.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, yanzu dai yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai a garin Kano, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf, wanda da zarar an kammala bincike, wato za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman waɗanda suke zaune a jihar Kano, a kula sosai da motsi na irin waɗannan mutanen. Duk inda aka gansu kar a bari, ba ma su ba, duk wani wanda ake zargi da ganin cewa mai laifi ne, muna ba da lambar waya a yi ƙoƙari a kira, ko kuma wato a sanar police station da take kusa. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: akwai 08032419754 da kuma 08123821575. To, kai dawo mana, ina za ka dawo? Ba ce ka mai da shi ciki, fito da shi. Saboda haka a kula sosai, a kiyaye irin waɗannan mutane, wanda yawancinsu ma kun san ma ba sai an yi dogon bayanin ma ina suke kaiwa man ba. Akwai son zuciya a ciki, kuma ba sa son zaman lafiya, ba sa son mutane su zauna lafiya. Muna godiya a kowane lokaci, musamman al'ummar da suka ba mu bayanan da ta kai mu ga kama waɗannan mutane. Mun gode, mun gode, mun gode. Saboda haka a ci gaba da sa ido, kuma duk inda aka ga irin abin da ba gane ba, a yi ƙoƙari a sanar da jami'an 'yan sanda.
To hakikanin gaskiya gwamnati tana iya bakin ƙoƙari wajen yaƙi da irin waɗannan abubuwa. Muna ƙara jinjina ga rundunar 'yan sandan jihar Kano, musamman jami'in hulɗa da jama'a Abdullahi Haruna Kiyawa, domin kuwa suna sa ido sosai da sosai. Yanzu ga lambobi sun bada waɗanda idan an ji ƙyar a gaggauta kira. Yana da kyau 'yan uwa ku gaggauta zuwa ku ɗauki waɗannan lambobin. Matsalar da muke samu shine ba mu fiye ba da muhimmanci wajen ɗaukar irin waɗannan lambobi ba. Sai abu ya faru sannan a tafi neman lamba. Akwai wani lokaci da aka yi wata mummunar gobara a Na'ibawa. Da tashin wannan gobara hankalin mutane ya tashi, sannan aka fara faɗi tashin ina za a samu lambar 'yan kwana-kwana, wanda kafin a samu lamba ɗin gobarar ta riga ta yi ɓarna. To irin wannan abubuwa musamman a yanayin da muke ciki a yanzu, tsaro ya yi wahala, fitintunu sun yawa.
Ba wai magana ce ta mutum ɗaya mallaka ba, a gida ɗaya yana da kyau a ce duk wanda yake da waya yana da waɗannan lambobi. Domin wani lokacin wani abin yana iya faruwa a cikin gidanku, ka laɓe a wani gurin ka buga waya, ka faɗi adres ɗin a zo. To amma idan aka ce mutum ɗaya ne yake da ita, sai dai a tafi neman sa, idan shi aka tsara fa ya za a yi kenan? Da haka jama'a a kiyaye a ɗauki waɗannan lambobi. A wannan lambobi kamar da kuka ji, lambar rundunar 'yan sandan jihar Kano ce Bompai, wanda insha Allah ta'ala in kun kira in abu ya faru za su gaggauta biyu ku. Kuma muna nasiha ga mutane da kada su kira dan wasa ko tsokana ko abu bai faru ba mutum ya je ya kira, ya ji tsoron Allah. A kamata ya duk lokacin da za a kira ya zama na an kira akan abin da yake muhimmin abu ne wanda idan jami'ai sun zo za su ga cewa ba a yi musu wasa da hankali ba. A ƙarshe muna kira ga gwamnati, yana da kyau ta bi matakan da suka dace. Magana ta gaskiya, idan muka duba waɗannan 'yan bindiga za mu ga robobi ga su nan an cika su da man fetur. Kamata ya yi gwamnati ta hana salo na wasu dabaru na bumburutu. Ko da za a bar 'yan bumburutu su sana'ar bumburutu, yana da kyau gwamnati ta yi tsarin yi musu rijista. Duk wanda zai bumburutu an san shi, an ɗauki hotonsa, an ba shi namba, an san adres ɗinsa da komai. Ta haka ne za a iya magance waɗannan matsaloli. Sai zama da duk wanda ya zo gidan mai shan mai, ko dai a motarsa zai zo ko akan abin hawansa. Amma matuƙar zai zo da wata jarka ya siya, musamman jarka, babbar jarka irin waɗannan jarkoki, yana da kyau gwamnati ta zama da cewa wanda zai siya ɗin nan an masa rajista da hotonsa da details nasa da komai da komai. Hakan shi zai magance irin waɗannan matsaloli ta yadda da zarar an ga wani ya zo da wannan bashi da wannan shaida za a damƙe shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. A wannan shine muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya kuma ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.